Wato da a ce iyaye za su dinga yi wa 'ya'yansu auren wuri kamar yadda aka yi wa wannan saurayin da wannan budurwar, to da abubuwa da dama an samu sauƙinsu. Wannan wani matashi kenan da ya kira mahaifiyarsa a waya, shi kuma ɗalibi ne, inda ya kira mahaifiyar tasa ya ce mata ta kirawo 'yan uwansa waɗanda suke a ɗakuna, sannan su taru waje guda, yana son ya yi musu magana mai matuƙar muhimmanci. Mahaifiyar ta kira 'yan uwansa gabaki ɗayansu, inda ta ce, ai dukanmu muna tare muna jin ka. Sai ya ce to wata magana yake son ya yi mai matuƙar muhimmanci. Ya ce dukansu suna jin su. Mahaifiyar ta ce eh, muna jin ka. To buɗar bakin wannan saurayi dai sai ya ce wato budurwar da yake so iyayenta sun ce ya fito, don haka za a yi mata aure. Shi kuma gudun kar ya rasa ta sai ya amince da cewa zai faɗa wa iyayensa domin su taimaka kar ya rasa budurwar da yake so, domin tana son sa yana son ta. Sai dai fa wannan gabaki ɗaya bayanin da ya yi wa mahaifiyar tasa da kuma 'yan uwan nasa, wato wani abu ne da ake kira prank. Shi ne zolaya, ai tunanin cewa da gaske kake alhalin da wasa kake. To wasa dai ya zama gaske, wanda yanzu a haka za a ɗaura auren wannan saurayi da budurwa. Domin ita mahaifiyar yaron ta ce a lallai ta yadda da a ɗaura aure tunda shi wasa yake, ita kuma da gaske take. Duk da dai shi dai ya nuna musu cewa wasa yake yi, prank ya yi wa mahaifiyar tasa. Ita kuwa mahaifiyar ta ce ai nesa ce ta zo kusa, saboda haka za a fara shirye-shiryen biki. Shin kuna ganin wannan mahaifiya ta matuƙar burge ku abin da ta yi wa ɗan nata kuwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.